Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga Rundunar Tsaron Najeriya a kan su sake duba dabarun yaƙinsu. Sannan ya buƙaci sake inganta matakan da suke bi wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar, daga ciki har da amfani da sabbin kayan aikin soji da na leƙen asiri. Jaridar Vanguard ta wallafa cewa shugaban ya bayar da wannan umarnin ne cikin sanarwar da ofishin mataimakinsa Kashim Shettima ya fitar. Jaridar Punch ta wallafa cewa mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bayyana ta'aziyya gwamnati ga jihar Borno. Haka kuma ya miƙa gaisuwa ga al'ummar jihar bisa mummunan harin da aka kai wa al'ummar Darajamal da ke ƙaramar hukumar Bama. Rahotanni sun bayyana cewa mayaƙan Boko Haram sun yi wa ƙauyen ƙofar rago, inda suka kashe mutane aƙalla 63. Mutanen da aka kashe sun haɗa da fararen hula da kuma sojoji da aka fara fafatawa da wasu a wajen gari kafin Boko Haram ta kutsa ƙauyen. A cewar Stanley Nkwocha, mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasa Shettima, ya jaddada cewa Shugaba Tinubu zai ɗauki mataki. Daga cikin matakan ta amince da samun ƙarin jiragen leƙen asiri da kuma umarnin duba tsare-tsaren tsaro domin tabbatar da shawo kan matsalar tsaro a ƙasa baki ɗaya. Sannan ya ce, ina miƙa ta'aziyyata ga Gwamna Babagana Umara Zulum, al'ummar Borno da kuma dakarun soji bisa wannan babban rashi na wannan hari ya girgiza al'umma baki ɗaya. Sannan Shettima ya bayyana ƙwarin gwiwarsa ga rundunonin tsaro kan iya magance ƙalubalen tsaro da ke addabar jihar. Sannan ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya tana duba yiwuwar kafa 'yan sanda na jihohi domin su fahimci ƙasa, al'adu da mu'amala da al'umma yadda ya kamata.